Ƙungiyar masu kiwon shanu na ƙasa baki ɗaya, Kulin Allah, sun yi kira ga membobinsu na ƙasa da ba su yarda da kowane irin zanga-zanga a ƙasa baki ɗaya. Sun yi wannan kiran ne a yau Asabar a birnin Maiduguri a taron manema labarai a jihar Borno. Shugaban ƙungiyar masu kiwon shanu na ƙasa, Khalid Muhammad Bello, ya ce ba za su juya wa gwamnatin tarayya ko na jiha baya ba ta hanyar yin zanga-zanga ko wani abu mai kama da haka. Don gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta wajen ayyuka daban-daban don ganin ci gaban ƙasa da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa.
Ba su shawara ko mu yi gargaɗi kar mutanenmu su shiga dukkan wani abu da ya shafi zanga-zanga kowace iri. Domin sau da dama za ka ga ana yin zanga-zanga da sunan zaman lafiya, sai ta rikice ta zama ta tashin hankali. A zo ana tare motoci, ana fashin kaya, ana ɓalla shagunan mutane, ana kwashe kaya da na gwamnati. Wannan ba alheri ba ne. Babu dalilin da za ka je ka samu shagon wani ka wawashe ko ka tare mota ka wawashe. Wannan haɗari ne. Ko ka tilasta mutum ya sai da kayansa, ko ba zai so ba, kai ko ba ka da shi.
Shugabar ƙungiyar ya ƙara da cewa gwamnati ya kamata ta duba matsalolin masu kiwon shanu ta hanyar sama musu burtali da ruwan sha ga masu kiwon shanu don rage musu matsalolin da suke fuskanta a faɗin ƙasar nan baki ɗaya.
Da hukumar da gwamnatin tarayya ta kafa wadda ake kira North East Development Commission. Domin muna da haƙƙi mu bincike ya hukumar nan take aiki. Shin tana yin abin da ya kamata? Abin da ya kamata a wajenmu shine ya zama tana kula da makiyaya. Ko me take mu idan ba ta kula da makiyaya, ba ta yin abin da ya kamata. Mu ya kamata mu shine ta kula da makiyaya, ta ba su haƙoƙinsu. Kuma mun zo mun tambaya, a bayanin da muka samu ba laifi tana ƙoƙari, amma fa ƙoƙarin bai isa ba. Su yi ƙoƙari su tallafa mutanenmu sun rasa dukiyarsu.
Shugaban ya nuna godiyansa matuƙa ga gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, don kafa kwamitin tsakanin manoma da makiyaya don zaman lafiya da ci gaba a jihar.
Borno State an a kwamiti ne na tsakanin makiyaya da manoma da jami'an gwamnati a ƙarƙashin shi mai ba gwamna shawara ta fannin kiwon dabbobi ko noma. Suna shiga ko ina domin su ji menene matsalar makiyaya da manoma, me yake ka tashin wanda mu ta ɓangaren mu daman bai wuce toshe burtoli ko kuma nome gurin kiwo ba. Muddin aka samar da wannan, aka samar da matsalar isasshen ruwa, babu matsala.
Ya yi kira ga gwamnoni da su ci gaba da tallafa wa membobin ƙungiyar masu kiwon shanu waɗanda suka rasa dukiyoyinsu a lokacin rikice-rikicen tashin hankali.
Wanda suka yi hasara ta taimake su gwargwadon abin da za ta iya, sannan ta sama makiyaya ruwan da dabbobinsu za su sha. Domin duk Najeriya nan, wannan yanki na North East shine tushen kiwon dabbobi, shine yake sama Najeriya, shine makullin dabbobin, kiwon dabbobin a nan yake, daga nan, daga North East suke tafiya yankin ƙasar nan, ta yadda za a samu abinci dabbobi su ci, al'umma su ci abinci mai kyau mai ƙara kuzari su gina ƙasa. To idan ba a samu ruwa da abinci da abincin dabbobi ba, akwai matsala.
Shugaban ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi amfani da wasu shugabannin ƙungiyoyin masu kiwon don sanin matsalolin da ya kamata a magance su baki ɗaya.
Wannan kuɗaɗe da aka ware biliyan 50 wanda aka laƙaba wa suna Fulaku Initiative, wato abu ne musamman da aka ƙirƙiro na musamman domin inganta wa makiyaya. Yana da kyau, mun yi maraba da shi sosai sosai don tsari ne mai kyau. Don kullum idan mutum ya ware kuɗi ya ce zai taimake ka, yana da kyakkyawar niyya. To amma fa sai dai muna kira ga wannan hukuma ta kashe kuɗin ta hanyar da ta kamata.
Daga Maiduguri, Audu Abba Kurama, WTV.